Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta wato Talata, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu shekara ta 2024. Muna tare da jarumai biyu wanda za su fafata dambe ranar Ladi 18 ga watan biyu shekara ta 2024, ranar da za a yi ajo na 'yan jarida, wato ni Ali ɗan jarida da Musbahu Kano da Mamman Skifa BBC da Ali Terminator mai duniyar dambe, sai Bigi wanda yake da Dambe Sport. Su ne za a yi ajin su a wannan rana. Kuma Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda za su fafata dambe na ₦100,000 tsakaninsa da Autan na Aisha. Musbahu, wanne ƙarin haske za ka yi mana ga wannan rana ta Ladi?
To, masu kallon mu, kamar yadda muke ta gaya muku dai, muke ta faɗa, to alhamdulillahi, gashi za a yi mana ajo mu 'yan jarida wanda aka sa mana a wannan gida na gidan Idris Bambarewa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Akwai manyan-manyan wasanni wanda aka tanada. Wannan wasa kusan shine na farko wanda za a buga tsakanin Autan na Aisha da shi da wato Alasan Garko Bagon 'yan sanda. Duk da yake wannan wasa sun taɓa bugawa, kowa ya ji kowa. To amma fa ga karo na biyu nan za a yi, ba mu san kowa karatun da ya je ya yi ba. Shi dai Autan na Aisha, zaki zaki mai doguwa ɗari, to mai doguwa ɗari ya ce ya yi shiri, ya gano zaren na Alasan, amma ba mu sani ba wannan zaren da ya gano zaren ulu ne ko kuma ko lilo ne, ba mu sani ba. Amma za mu ji daga bakin Alasan Ali Muhammad. Ali Muhammad Alasan, gashi ka ji saƙon Autan na Aisha, ya ce ya gano zaren a wannan dambe da kuke na farko, amma ba mu san zaren da ya gano ba.
Ni tuntuni na gano ɗakin.
Ok, ka gano gurin?
Ni ɗakin na gano, ba zare ba.
To.
Ɗakin na gano, gidan ke gidan kuɗin.
To.
Ni na riga na dan bai an
To, Musubawu, Wannan dambar za a yi da Autan na Aisha da Bahagon da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, damba ne mai cike da ƙalubale wanda za mu ce damban tun da aka yi sau ɗaya ba a sake yin sa ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To ba mu sani ba, shi Alhassan shi ne ya ƙi bada fansa, ya ƙi bada ya sa kuma saboda dukan hakarkarinsa da Autan na Aisha yayi, ko kuma Autan na Aisha ne saboda dukan hakarkarinsa da Alhassan yayi wani ya ƙi yadda a ƙara maimaita damban, ba mu sani ba. Bara mu je kan bara mu
Ali Muhammad ne abin da ya ban mamaki ma. Tun fa da ake magana kaga auta na ga ya
Wallahi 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 ya sare. Wai Autan na Aisha ne Ko za ka ƙara ne haka?
Mugunta ce. Mugunta ce na haɗa ɗan wurin nan.
Abu mugunta kake ta tunani?
Wanda yake haɗa gida. Kaji To wai Alhassan, Autan na Aisha, an ga tun damban ku ɗaya ba a sake maimaitawa ba.
Na haɗa. Gaskiya.
To me ya faru ne? Kai ne ka ji shi ko shi ne ya ji ka?
A to ai dan bai mu da Allah sai kowa ji wani. Kowa ji wani, kowa ji kowa. Ko ƙarya ne kai?
Gaskiya ba abin da
Ba inda ka ji.
Akwai ba komai ba? To sai an koma da biyu za a ji?
To To ai babu wanda ya gaji.
Ban gaji ba.
To shi ma ya ce bai gaji ba.
To kaga ba abin da na ji.
To.
Allah dai ya kai mana jibi lahiya.
To Alhassan, wannan dambar za ku fafata ranar Ladi, ranar da ajin yan jarida, dambe da ₦100,000. Ya kake kallon wannan wasa, Alhassan?
Ai ina gaya ma Ali yanda nake kallon wannan wasan. Ni ina sa a raina in Allah ya yarda, in Allah ya bani nasara zan wuce shi. Amma ka san dan bayan ce ɗaki da duhu ne. Sai an buga. Kawai ku dai masu kallon mu ku biyo mu. Ku biyo mu ranar Lahadi. Za ku ga yadda za Sai an buga.
Domin ganin gumurzun da za a yi. Amma kana ganin damban nan za ta yi kisa ko kuma dai za a tashi duro ne?
Kai, za ta yi kisa in Allah ya yarda.
Za ta yi kisa? Za ka sheke shi ko zai sheke ka?
Zai mana duwa da ko ni ko shi, alfarma annabi wani zai faɗi.
To Musubawu, bara mu zo kan Autan, duk da cewa dai bara dai in ci. Ba a san da namiji da faɗuwan gaba ba a san namiji da mai Doguwar an taɓa taken nan da Allah.
Ta zuciyar zaki.
Mai doguwa ɗari zaki, mai doguwa ɗari. To.
To Autan na Aisha, za ku yi dambe kai da Alhassan ranar Ladi.
Ya Allah da.
To ya kake kallon damban?
Damben ba wani fargaba da ne. Ba wani fargaba.
Amma kuma fa kallo za su ce muryar ka ƙasa ƙasa suke jin ta ba ka ba.
Batun kacewa da damben. A'a, ai ni ko jimuya ai na san ba mai surutu ne ke ba.
To.
Amma Allah ya kai mu jibi lahiya dai. In Allah da yan jarida.
Alhaji Abubakar, Alhaji Sani mai Royal ya ce in gama sako. Ya ce in ka buge Autan na Aisha ranar Ladi, ya ce za ka ga ruwan kuɗi.
In na buge da Alasa.
In ka buge Alasan kai ranar Ladi, za ka ga ruwan kuɗi.
Zan ga ruwan kuɗi. Da yayi.
Ya ce kuɗi kam sai ka gaji da ganin su.
In dai ka soke, saboda ya sun ce baƙin cikin da suka shaƙa ranar Ladi na buge Bagon Alkaji Alasan yayi, yace ba ƙaramin baƙin ciki suka shaƙa, yace suna so wai ka faranta musu rai.
In Allah da zan faranta musu rai. In Allah zan faranta musu.
Yace kuma Sako na biyu, yace dan Allah, ya sau uku ya roƙe ni, yace dan Allah, bi kenan ko ya ƙara, yace dan Allah in giya, yace Ali ɗan jarida ka giya wa watan Aisha dan Allah mana tattaki. Yace tattaki ne shi bai san, yace wai faɗo waye ba su gani ba.
Kai ya riga ya waye yanzu.
Sun ga faɗuwar gundumi
To, kai
Kai ya waye.
a gaban su. Sun ga faɗuwar balan bakoshi a gaban su. Yace sun ga faɗuwar Garba Taka Lafiya a gaban su. Yace to faɗo waye ba a gani? Yace in za ka faɗi ka faɗa tsakiyar fili. Yace kakkai faɗuwar da kai na ɗan yalan tula wanda ka faɗa a ƙasa a gindin buhu garin tattaki. Yace to gaskiya Alhaji Sani Miro yace dan Allah in za ka faɗi ma ka faɗa a tsakiyar fili. Yace ka tsaye da kafa.
In Allah da ku ba zan faɗi ba.
Eh, a abinda ma suka ce in ma za ka faɗin wai ka faɗa tsakiyar fili.
Aliyu Muhammad. To wannan dogwaye 100 ɗin da ka je ka jire su a gindin buhu. Za ka ɗebo su ka da su tsakiya ko kuma gindin buhun za ka koma za ka tafi da su gurin su?
Allah ne ba mu sa'a, Allah ya kai mu Lahadi lafiya.
To shikenan.
In Allah da wannan gaba Allah za haushi.
To Shikenan.
Allah da.
To ba matsala.
To Musbahu, na san wannan dambe da zamu iya cewa kamar yadda na gama a farkon gabatarwa, dambe ne mai cike da ƙalubale.
Aliyu Muhammad.
Dambe ne, ka san damben gasa daban, damben kasuwa daban. Damben kasuwa kowa zai yi iya iyawarsa ne. Kai damben gasa ka kowa zai yi iya iyawarsa ne, ba kamar damben gasa ba, ba kamar damben kasuwa ba. To kaga wannan dambe nasu dambe ne na ₦1,000. Kuma musu ba mun manta bayan damben su fa akwai dambaye da yawa wanda za a yi wannan Ladi.
Akwai dambaye da yawa.
Akwai dambaye da akwai damban ɗan alin ɗan shago da shi Bahagon Alkawoje ɗin Wanda za a sake maimaitawa.
wanda za a yi. Gaskiya ne.
Sannan akwai damban Bahagon Autan Mamman da Garkuwan Yahayan Tarasa ranar Ladi ɗin nan duka.
Shi ma kaga damba ne mai kyau.
Shi ma damba ne mai kyau. Eh, akwai damban Ilele da Oshu Shagon Inda duka wannan rana ta Ladi.
Shi ma wannan Gaskiya ne.
Kaga damba ne shi ma mai kyau. Akwai damban shi Shagon Aisha ɗin da wannan Eh, na Aisha ɗin kansa mai gidan wannan.
Na Aishan ba?
Eh, akwai dambansa da shi da Garkuwan Dunan bata je mu ba. Eh, sai kuma damban Lagada zai nemi fansarsa wajen ɗan solo ko?
Gurin ɗan solo?
Eh, zai nemi fansarsa wajen ɗan solo. To mun sani
A kai ba gurin ɗan solo ba. Gurin jan idan gurin ma kai.
A dan idan gurma ai yanzu ya ce ai Lagada ya kira mu wata magana a kunne. Yace Ali ɗan jarida da Allah in za a yi damban da yace dan Allah kar ya ce dan Allah kar ka bari ayi. Wallahi shege na.
Shi zai idan gurma
Eh, shi Alasa shi Lagada, eh, Lagada ne yazo yana
Ai
ya fito ya ce wai
A ƙarshen wannan hirar tamu ku biyo mu, akwai minti 1 da zamu ba Lagada, zamu gayyace shi mu rufe da shi a wannan lokaci.
Wai Musbahu, ka san abin da Lagada ya ce mu? Yace wai shi dan idan gurmada wai buge karin sa yake. Wai daga ya dafa sai ya buge kawai sai ya shigo shi. Yace amma dan solon wani ya dafa shi wai bai iya buge karin sa.
Ba cin abinci.
Yace dan haka ya ce wai ya ce ya lullaba ya ce mu da Allah ka ƙara bari a idan bana tare da jan idan gurma. Yace wannan katan kana ga sai ya tafiya wannan sama a ƙasa ƙasa.
Za mu ji daga bakin Lagada. To masu kallon mu da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. In Allah ya so ya da shirye-shiryen namu. In Allah da ku biyo mu ku ga irin wannan da za a toya a cikin wannan gida. Da za a yi Bambarewa.
Kuma akwai kayan sanyi ko?
In Allah ya so ya Masu kallon mu ku biyo mu.
Akwai kayan sanyi.
Akwai maganin sanyi, akwai shadda, akwai takalma.
Akwai shadda, akwai Takalma.
Amma fa ni fa yan kallo har yanzu ban ji wani an ce ya turo face.
A suna turuwa suna siya, ai baka sani a lasa.
Mai kyau ne.
Gari gari suna turuwa.
Mai kyau ne.
Suna siya.
Masu kallo, kamar yadda Musbahu ya faɗa
Kuma akwai hullulonin gurmaɗa da Jamus
Magic.
Musbahu ya faɗa a gabatarwarsa a shirinsa yanzu Ya ce za mu gayyato Lagada domin ya ɗan yi mana ɗan sharhi ɗan kaɗan.
da kuda duk akwai su.
Na minti 2.
To Alasan Garkon Bago 'yan sanda, muna godiya da wannan lokaci da kuma mu da abokin wasan ka Garkon Bago wato Abokan Aisha. Lagada, muna jiran Lagada a wannan lokaci.
Zaki bai doguwa da
Shegen na nan.
Lagada, kai muke jira shigowar ka wannan fili.
Na ina Ah, in tayya.
Eh, za ka iya tafiya musallame.
Abin.
Ka kawo nan Autan Aisha. Eh, Lagada, ƙaraso nan. Alƙasafos. Kasafos.
A ba matsala. To Lagada shigo.
Lagada, kai muke jira a gurguje.
Ka sha gutun gurin Allah ya isa.
Ina ɗauka Lagada.
Wahala. Eh, goge wajen.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, Lagada zai zo ya mana sharhi na rufewa a wannan tattaunawa tamu. Kuma ga Lagada ya shigo fili kamar yadda muka gaya muku. Eh, Musbahu, ga Lagada ya shigo fili.
To Musa Ibrahim Lagada, wanda muka gaya muku cewa in Allah da zai zo a minti 2, Lagada zai ɗan yi dan noticing ɗin da ya akan wannan abubuwa da muka tattauna, duk da duk akan idansa aka yi, zai ɗan yi mana shari akan abubuwan da suka ɗan bashi mamaki da al'ajabi a ciki. Lagada, a cikin wannan duk wannan ɗan shirye-shirye da muka yi, me ka hango, me ka ji an faɗa wanda kake ganin yiwuwarsa, kuma me ka ji aka faɗa wanda kake ganin ba zai yiwu ba misali?
A ra'awa shi ga san komai Allah ne, amma akwai hasashe.
Haka ne. Haka ne.
A dan ban da aka faɗa kuke so in ba ku amsa za a yi ko kuma a'a wacce?
Wanda za a yi.
A damban da za a yi don a
Za a mu zo kan wanda aka yi.
Eh, an yi da za a yi dambe tsakanin Bagon Atamamman da waye?
Za a yi dambe tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Autan na Aisha.
Eh, za ta kisa wannan damban.
Za ta kisa?
Eh, amma ba mu san wa zai faɗa, amma za ta kisa babba.
Za ta kisa?
Eh.
To ka ji fa ya duba ya gani.
Sai dunan ba jemu ba ake ce ko
Eh, shagon dole bata jamu shi da Shagon na Aisha.
A shagon na Aisha.
Shi ma za ta kisa wannan damban.
To.
To dan Ali da Bahagon Autan da Bahagon Alkawaji fa?
Ba ta kisa ba.
Dan Ali?
To me yasa?
Eh.
Eh.
Ba ta kisa ba.
Saboda me to?
Saboda kowa tsoron kowa yake yi.
To.
Auta baya zuwa, dan Ali yana zuwa, yanzu kuma yaron ya ankara da yaron baya zuwa, shi ma ba zai je ba. Za ta iya yin duro.
Gaskiya ne.
Duran ma
Amma na Alhassan da Garkon da Autan na Aisha ta kisa.
Alhassan Autan na Aisha za ta kisa.
To amma dai baka san wanda za a buge.
Eh, Allah masani, amma dole sai ɗaya faɗi.
To.
Saboda kowa a wuya yake.
Gaskiya ne. To Lagada, ya ka kalli damban da aka yi tsakanin Autan na Aisha da tsakanin Bahagon Alkawoji da shi Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, wanda Allah ya ba Alhassan nasara ya buge?
Shi baban Alkawoji ai abin da baya so a dan bane ranar ya faru. Shi ba zai zo ba. In kuma ka je ka faɗi. To ƙarfi ne ya ci shi ai. Kawai nuna mai aka kawai so ake din a buge shi amma da ƙarfi. Tunda akwai inda ya bayi lamani. Sai da ya bayi lamani ya kawo hannun ya janye ya dake, to tun daga lokacin dukan ya kama shi. Tun daga lokacin ya kasa tsaya dukan ya kama shi har ya zagaya da shi, yana zagaya da shi ya samu damar buge shi.
Ka ji fa sharhi.
Amma da ya tsaya, da ya kuskure ya je kai tsaye wuyan shi a gaba, wallahi sai ya sarar
Amma wai Lagada, wannan ba da lamanin kana ganin ba ganganci bane ko?
A ganganci ne mai dan ba da lamani.
To aka ba mun ga ka bayar kwanaki.
Ba baiwa ne ba, zai ne kawo wallahi.
Eh, a Katsina ma masu kallo suna kallo Lagada an taka dan ba an ga ka tsaya kana wi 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 kana tura kanka.
Makware ne.
Makware ma ɗaya.
Bai da lafiya wannan na ga.
Kamar ya bai da lafiya.
To makware kaje ce mu nemi kuɗi da abin da na kai. To kuma ka zo ka ci amana ta, ashe ba ma shake mana ba, ajani ne suke magana. Ya ce mun ya yarda, amma ashe ƙarya ce. Ya zo ya buge ni. Gashi kuma ni bakin ciki na ma gashi an buge ni a Maraba.
To.
To wai bugewa da aka baka an ga kana ta guje guje kana ta gudu, amma duk da haka yaron nan sai da
Ni ina ta zille zille iya zare min ido, ashe kawai kallo na yake yi.
To jan idan nan da ake faɗa na gurma ɗan, ashe jan idan ne?
Ya ni na Eh, na ga jan ido ne ai.
Kai da jan idan ne?
Ni na ga jan ido. Fasta ta kawai ɗauka. Ina ta zagaye zagaye, amma lokaci ɗaya kawai ɗauke kwal.
Kamar yaya? Ya kwale ka.
An ga sai da ka tuntsira.
Wai ku tambaye hannu ne da hannu ne ya ɗauka farko ya da
Wai za kamar an ce zamiya kuma.
Duka ne giredi wallahi.
Duka ne?
Su ma da ne tunda yadda aka ɗaga ni.
Sai da aka ɗaga ka.
Har aka tashi wani nake ji
A kanka.
Har aka tashi kai na ƙara yake.
Eh, oh, baka gama jin wannan gugo dukan ba.
Wallahi. Wallahi har aka tashi kai na ƙara yake.
Kace kallon mutane kake kawai.
Kuma haka nan na wani shagon alta mun to laga da na ce a.
A wai ka koma wani
ce mai a na ce mai daure. Irin kamar gaske nan ku ƙarya ce.
Ba yi za a yi ba.
A kai na ai bai da daidai ba. Bana hayyaci na ce mai ya daure. Ina da buge ni zai yi.
To ai Lagada, dan banka da jan idan gurma an ga ta an yi turmin farko bata kisa ba. Da aka dawo sai kace a koma. Da kace a koma din sai buge, wai me yasa kace a koma ne?
To tsayi ne.
To dai ne kace.
Wallahi ya ce in koma wallahi. To tsayi ne wallahi. To tsayi ne ce in koma. Kuma bakin ciki na ma da ya buge ni kuma shi iya safe yake zuwa. Ba zuwa da yamma.
Zuwa da yamma.
Na neme shi na rasa.
Ya la sati sati yake zuwa.
Shi dan mun sati ne ai.
Shi sai sati ke zuwa.
Eh, kullum zai ga da katon wando, shi ma munafiki ne zai ci uwar shi.
Eh, a wani bazar.
Yana goyi.
Yana to yana irin yan damban nan ne wanda kawai su ne yan ra'ayin san wasan ne.
Da caɓa ne ma bige kashi.
Ba kuɗi ya rasa ba.
Inda ko naira ba zai karɓa.
Shi baya ansa kuɗin abinci ma.
Eh, yana zuwa ne.
Kawai zuwa yake ra'ayi, yana ra'ayin
Ko ɗin ya buge wanda yake niyya ya zo ya buge ya buge.
Na zo ce mai ya malamin ido, ya ce mun daure kullum kullum, na ce mai dan balagada baka wannan mai ashe ubana zai ci. A wannan gurin mai kai da ke daure mana ina mai wani haka.
Eh, daure.
Ya daure gashi zai daure mun wuya.
To gobe in ya dawo ran Lahadi ba za ka kama shi da
Ai wallahi ran Lahadi ya zo yana dafe shi. A na tsaron gidan baran Lahadi.
To.
Kuma in dai dan Allah ya da sai na buge shi.
To daga da abu na ƙarshe wanda muke so kai mana sharhi a kansa. Na ga wata na Aisha ce doguwa 100 ce da shi.
To wannan dogayen, ya kake hango wannan doguwar da
To dogayen nan dai ba kun ba kuɗin nono ma guduwa suke yi.
In ba kuɗin nono?
Wallahi guduwa suke yi.
Nono suke sha su dogayen?
Sai da nono ko turare.
Wai na gaya maka Lagada ne wala Alasan wata magana, kai kuma kai wa maganar nan kwanaki. An ga Alasan ranar da yake dambu da babu, an ga ya ciro gashinsa ya sa a baki. Kai kuma ranar shi ya ce yana ƙara bushe su, kai kuma ka ce duk iska ce.
A kasan akwai abin da duk keja ce.
Dan a razana abokin dan damban ne.
Eh, a baka tsoro a ɗauko ƙasa, wai hawan tura kaza ga ana yi fa. Wai dole ya kama gida.
Ƙasa kafarka, eh.
Wai a riƙi wai ƙasa kafarka. Kai da Allah duk na irin wannan abun.
Iska ce ko?
To kuma da kai kayi nasara?
Alƙur'an bai yi ba.
Sai ka gama iwa ƙasar.
A ina aka bar laya aka ce in tauna ta?
A Kano ne.
A Kano ne ba. Tun farko ka tauna ta, ina taunawa ina gatsa ni ne kif.
An kife. Sai ka ji ana ɗaga shi.
An buge da ni. Kawai yana ku ɗaga shi. Ku ɗaga shi. Wannan suma.
Ko ga laya a bakin.
Ga laya bakina. Sai da aka cire ta.
Wato a Alima bari baka dan wani labari kamar wanda na taɓa bawa a baya. An yi ta kunnari kenan, ba zan ma ba kunnari ba, Allah ji kansa. Kwarkwadon bata je mu ba dan bansu da horo a jihar Kano, ba zan manta ba.
Mustapha kenan.
Mustapha Kwarkwada. Muna tsatsaye, Kwarkwada har sun taka dambe, lafari yana niyyar zai busa a yi wannan dambe. Sai wani mutum daga ɓangaren kudu sai ya ce, "Mustapha, Mustapha!" Sai haka sai ce, "Zo Kwarkwada." Sai Kwarkwada ya zo. Yana zuwa sai kiran Kwarkwada baya lagada, sai ce, "Wannan layin nan sata a haƙorinka ka datse. Ka datse ta, kuna fara dambe kakka bari ka buɗe bakinka. Kuna taka za ka buge horo." Ya ce to ya gode. Kwarkwada ya karɓi layin nan ya sa, ba zan taɓa manta wannan lokaci ba, da ya tauna layin nan wallahi shi ma ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga horo ya sumar da Kwarkwada. To ba wannan ne ban mamaki ba. Mu bayan an ya taso ana sai muka ga Kwarkwada ya shigo cikin yan kallo yana haka da hannu.
An gama an gama kanikancin Mustapha.
Sai nake ta Kwarkwada wani da ke neman ka zai baka alheri ne, sai haka ke shiru. Sai daga baya Kwarkwada ya gama kewaye, na ce aka Kwarkwada ya ce, "Billahi zai na samun mutum ran da ya wallahi na sumar da shi ba ne dan a sumar da ni." Na ce, "A Musa ba ka yi dan a sumar da kai?" Ce, "Wallahi dan a sumar da ni wallahi nan da na same shi na sumar da shi." Sai wani ke ta, "Musa ba ko wancan ne?" Sai Musa ba yi haka. To ni dai a wannan mutumin Allah ya tarfa wa garinsa.
Ba ya sa saba.
Mutumin nan dai aka nema aka rasa, kuma gashi da alamar bakude ne. To amma masa ba ce wai Jamus ne ya zo, shi yasa zaka dewa yan damba ba sa so wani ya zo daga baya ya dinga ba su abu suna karɓa.
In zaka ba mutum abu dai kawai kai masa addu'a.
Eh, kawai ka ba shi.
To shi ma Lagada Musbahu, ka san Lagada shi ma wannan wanda ya bashi layar ne ya tauna. Ai wani malami ne a unguwarsu. Da ya tashi sai da ya koma da malamin ai.
Wani malami ne a unguwarmu. Na koma na ce ba mu faɗi ta.
Kun faɗin daga bashi.
Oh, ya riga aiki kuɗi ba ya dawowa. Sai Allah ya isa.
To masu kallon ba nan za mu kawo ƙarshen wannan program da mu da Musa Ibrahim Lagada.
Sai wannan na manta akwai wani labari malam baku ba.
To.
Ciyaman da daga gwamnati ɗinmu ya kira ni fa naje.
To.
Ban taɓa zuwa na yi face ɗin ciyaman ɗin local government ba. Sai dai in je in zan na apply Land Army ko Air Force. In je a samu hannu na ciyaman, amma ba shi ya saka ba. Amma wannan karan ina koma ga dangane ya ɗauko min hira ta da muka yi ɗan Aliyu da kai. Ya nuna min ciyaman ɗin Nasara local government a Ramfosu. Aka ce gahi muna kallon komai naka, muna godiya. Yanzu abin da muke fa ce yanzu ya ce zai ban jari ma da azumi. Zan yi kasuwanci.
Za ka sai da dabina.
Wallahi da dabino kwakwata. Ciyaman a Ramfosu.
Ya ga hiras.
Ya ga hira, ya nuna min har ofisin yi gani gashi.
To.
Ga yi sirar dan muna shiga gaban ciyaman face to face.
Saura gaban shugaban kasa ma.
To Allah ya sa. Tinubu.
Gaskiya ne.
Ko ba Tinubu ma, in wani ya zo kai. In ma Tinubu ne shi ma za ka iya zuwa gaban sa.
Face to face ne gadan gadan, ina su Aliyu, ina su Musbahu, su Ali ta mai turutu, wallahi duk suna Abuja. Direct na shiga kawai gani gashi.
To Musbahu, lokaci na hararan mu a wannan
Masu kallon mu.
Allah sa Abba ya neme shi.
lokaci.
Sai ku biyo mu insha Allah rabi ku ga da za a toya a cikin wannan gida. Mu ne muku fatan alkhairi da mu da masu bibiyo.
Ko Masu kallo, muna ƙara gayyatar kowa da kowa, masoyanmu.
Yawa ajan.
Wannan ajan mu da za a yi ranar Ladi, ranar 18 ga watan biyu Shekara ta 2023.
'Yan jarida.
Ajo ne na 'yan jarida masu kawo muku sako. Idris Ɓamɓarewa ya ga irin gudunmawar da muke bayarwa, ya sa mana wannan biki na ajanmu wanda zai dan tallafa mana mu je mu ga iyalinmu.
Mu sai 'yan masara.
Sai masara saboda azumi.
Saboda azumi.
Kuma Idris Ɓamɓarewa muna godiya, kuma masoya mun san muna tare da ku, kuma za mu ga gudunmawar ku. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka. Masu kallo, mun gode.
Amin, summa amin.
Allah ya kawo mu ranar Ladi, ranar da za a fafata wannan dambe. Allah ya kai mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun ga ciyaman saura Abba ko?
Assalamu
Kuma na.
Mun ga ciyaman saura Abba gida gida.
To saura Abba gida gida.
Amma ya ku za mu tafi gaban Abba gida gida.
Eh, to masu kallon mu, mun gode, Allah ya saka.